Wani dattijo yana cewa wani yana wa yaro faɗa akan abubuwa, yana tsalle-tsalle, yana guje-guje, ya ce kaga kai ma fa kai wannan, yanzu ne ka kame kai kake ganin wannan bari bari ba kyau. Ya ce kai lokacin da ake ce maka bari bari ba kai ba. Ya ce to zamani ne, ɗan adam sai an samu rayuwarsa ta ƙiriniya. Akwai lokacin da rayuwa ta ƙiriniya, idan zai abin da baya da kyau na sabon Allah, to shine za ka kwaɓe shi. Amma ɗan motsa jiki na yaro, ɗan tsalle-tsalle, ba za ka kwaɓe shi ba. Amma yana mugun baki sai ka kwaɓe shi, yana zuwa gurin da baya da kyau sai ka kwaɓe shi. Amma ɗan tsalle-tsallensa, ɗan buga bol na wasa na yara, sai ka bar su su ma su yi, kai ma ka ai ba maki ma da coach ne kai. To Allah subhanahu wa ta'ala ce mai kyau. Kashi na biyu na huɗu ba shine nuna so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yin ladabi a gare shi yana daga cikin nuna so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana son mutum ya yi ladabi a inda zai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ambace shi da Rasulullahi, ya ambace shi da Nabiyullahi. Kar ya ce masa Muhammad, ya kama kiran sunansa, gundarin sunansa kawai, babu ladabi, babu girmamawa, ya ambace shi da haka, to wannan bai dace ba. Yana daga cikin abin da aka sani na tarbiyya, wanda yake ɗauke da sunan mahaifinka sai ka masa kara. Me yasa aka samu baban gida? Me yasa aka samu abba? Me yasa aka samu baba? Ko